Ya yi play.
Alhamdulillah, ga kai ka ɗan matso kusa ba za a ji magana ba. Alhamdulillah, ga mu mun zo wato Jabalur Rahma ko?
Jabalur Rahma.
Arfa, wanda mu dai umara muka zo, ba lokacin aikin haji ba ne, amma kuma abun mamaki zaka ga ga yanda mutane daga garuruwa daban-daban aka zo don ziyaran wannan wuri mai albarka, wanda yanzu mun fito daga ziyaran Jabalun Nur, wanda a nan ne kogon Hira yake, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tare don yin ibada a nan, kuma aka fara saukar da Alkur'ani. To yanzu kuma ga mu a wannan dutse tare da manyan malamai, ga Sheikh Munir, ga Sheikh Abbas. Akaramakallah.
Alhamdulillahi, wannan dutse shi ake cewa Jabalur Rahama, kuma dutse ne a filin Arafat. Da mun sani Arafat rukuni ne daga cikin rukunan aikin haji, ko ma a ce ma shine aikin haji, kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, alhajju Arafa. Kuma wannan dutse, mafi girma abin da za mu faɗa akan shi bayan sunan shi Jabalur Rahama, daga sunan shi dai za a gane ma'anan shi, Jabalur Rahmati, wato dutsen rahama. Mafi girma abin da tarihi ya riko mana shine a nan ne Sayyidina Adam alaihi salatu wassalam ya fara haɗuwa da matar shi Sayyidatuna Hauwa, bayan Allah ya sauko su daga aljanna, ya aje Annabi Adam a wani wuri da ake cewa Sarandib a yankin Indiya, ita kuma ya aje ta a Jidda. Annabi Adamu Allah ya umarce shi da ya zo ya aikin haji, ya taho ya yi aikin haji, sai ya yi kicibis, ya yi musadafan haɗuwa da matar shi a wannan wuri. Shine ma har ake cewa Arafa, ma'ana sun haɗu sun gane juna, ya gane ta, ta gane shi. To shine sai zama Arafa. To a wannan wuri na Jabalur Rahama a nan suka haɗu. Muna fatan Allah ya haɗa zukatan al'ummar musulmi a wannan wuri, albarkan wannan haɗuwa ta Annabi Adam da Sayyidatuna Hauwa. Allah ya ƙara mata yadda. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa, kamar yadda shekhani suka faɗa, a nan guri gai kamar yadda ake gani shine Arfa. Kuma abin da Sayyidi Abul Fati ya faɗa cewa wato mu umra muka zo da dukkan mafi yawan mutane, mafi yawa 'yan umra ne ta azumi. To amma dai kuma an zo ana kawo ziyara don ganewa ido yadda al'amarin wannan guri yake. Saboda haka alhamdulillah yanzu nan muna shirin hawa shi wannan guri, wanda guri ne wanda yake mai tarihi. Kusan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alhajju Arafa, wato nan shine in ka sami wannan ka Hajji.
bara aiki.
Sannan kuma akwai guri da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya, amma saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi mai rahama ne ga al'umma, ya ce na tsaya a nan, amma a Arfa dukkanta matsaya ne, ba sai ka zo ka ce ka tsaya daidai inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya ba. Duk inda aka samu aka tsaya a wannan guri maukifi ne. Da haka yanzu dai za mu hau kamar yadda aka saba kawo muku bayanan tarihi, guraren tarihi tun daga Madina zuwa Makka. To nan ma ga shi alhamdulillah muna nan.
انیس بھائی زندہ باد۔ اَکھ چھُنہٕ ژٕ نٮ۪مازِ یِوان، ژےٚ کیٛاہ بہٕ کَرٕ بہٕ؟ پَران چھِ دۄہَے گوٚو۔ اَدٕ پَران اَکھ اَکی یوت پَران۔
Ko za ka ɗan yi pause in mun hau?
Na?
Ka ɗan yi pause.
Ok, har yanzu ana bidiyon ne?
Eh, to. A ci gaba. Da mana.
Alhamdulillah. Wato abin da muke ina haihuwa yanzu, Abinda na yi tunani na ce Allahu akbar, da dukkan girmamawa mutanen ƙasar Saudiya da gwamnatocinsu sun yi wa addini hidima, sun yi aiki bakin gwargwado, Allah ya saka musu da alkhairi. Sai dai wani abu da nake gani kamar hijabi nan wurin, wurin tsayuwar Annabi Adam ne asalan, haɗuwar shi na Sayyidina Hawwa. Idan muka je wurin jamarat guda uku, za mu iske akwai jamarat guda uku, wurare ne da ɗaya Annabi Ibrahim ya ɗauki dutse ya jefi shaiɗan, ɗaya Sayyidatuna Hajar ta ɗau dutse ta jefi shaiɗan, ɗaya sai na Ismail lokacin da Annabi Ibrahim ta da ɗan shi Annabi Ismail zai yanka. Ya bunai inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma za tara. Idan muka kalli Safa da Marwa, wurin da Sayyidatuna Hajar ce ta riƙa zuwa tana zuwa don nema wa ɗanta ruwa ko musa'ada daga mutane a lokacin da ta buƙaci haka. Abinda nake nufi, waɗannan wuraren duk an kyautace su da zimman cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna su, amma tare da haka athar ne na wasu bayan Allah magabata.
Annabi ya raya su.
Manzan Allah ya raya su. To yau wanda muke mamaki, idan aka ce ga wurin tsayuwar Annabi Adam ko ga wani wuri na tarihi da Annabi Ibrahim ya yi wani abu, ko sai da Hajar da baba annabiya ba, Annabi ya nuna maka kiman shi, ya raya wannan abin, ya kyautata shi, ya nuna wa duniyar musulunci. Ni sai in ga mutum kamar, kar in kausasa murya, amma da sai in ce mutum mahaukacin ina ne shi kuma da za a ce yana jira kuma sai an gaya masa ya zo ya girmama wuraren Annabi Muhammadu. Kaga wannan abin da yasa nake wannan maganar, sai ka ji ana cewa wai ba sai ka je ka ziyarci kabarin manzon Allah ba, ai aikin haji zuwa Madina ba sharadi ba ne, ai sannan gaman gari Hira ɗin nan a nuna maka ai ba sai ka hawa, ba damuwa ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya hayo wannan dutsen saboda hawan Annabi Adamu, ya nuna wa duniya ga wani abun girmamawa saboda Annabi Adamu ya zo wurin. Amma kai kuma ka zauna ka ce wai sai wani ya zo ya nuna maka daraja inda Annabi ya tsaya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan duk yana nuna mana mu ƙara tsayuwa da gurabe da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya, ko da bai sanya su a wani nau'in ibada ba kamar irin wannan na manasikul hajji. To amma dai gaskiya ababen girmamawa ne a wurinmu saboda girman wanda ya tsaye a wurin, shine sunna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa, wani abu da yake da ɗaukar hankali na a wannan guri shine a wannan dutse da muka baro daga Nur da kuma shi wannan da muke kai Jabalur Rahma, akwai wani abu da na lura da shi tun daga can, shine wato haɗuwan mutane. A bidiyon da muka ɗauka za ku ji ƙasashe daban-daban daban-daban wanda suke zuwa wannan guri, suke girmama wannan guri, suke wato itibarin wannan guri, wato wuri ne wanda yake tarihin musulunci ba zai cika ba sai da shi. To wannan yana nuna maka cewa yadda duniya ta saba wa wannan manhaji na wahabiyanci wanda suke kore mutane ga barin irin waɗannan ma'asiru na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi radiyallahu anhu, ma'asiru khairil khalqi gairu muhassarin wa qul fihi ma qad shi'ta abdan mufaddala. Wannan ma'asir na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, girmama su sunna ne a gurin sahabbai, muka gani sun yi, manzo Allah bai hana su ba alaihi salatu wassalam. Irin raguwar ruwan alwalan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato rigima kan gashi an yi masa da masa aski da kakinsa alaihi salatu wassalam. To saboda haka shauran ma'asir yanzu a makamu Ibrahim ɗin nan, gurare ne wanda suke ma'asir na Annabi Ibrahim alaihi salam. Nan gurin ne yayi kaza, nan yayi kaza, nan yayi kaza. Gashi duka musulunci ya zo ya girmama waɗannan gurare, ya mai da su gurare wanda suke na ibada, gurare na bauta. To don haka kamar da ɗan uwa sai da Imam Munir yake faɗa cewan kai sai an gaya maka cewan ka girmama na manzan Allah sallallahu alaihi, wanda Qur'ani ya riga ya gaya maka waɗannan annabawan kuma shi duk shugaban su ne alaihi salatu. To shi kuma ya nuna mana girmama ma'athir na annabawan baya. To shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta yaya nasa za su zama ba za a girmama su? Duk wanda kuma yake yi, ba wanda yake yi da niyan ibada ko niyan gurin yana da wani abu da zai mishi wanda Allah bai nufi mishi ba. A'a, bari dai irin yadda sahabbai suke mulka kakin Annabi a jikinsu, Suke kokawa kan ragowar ruwan alwalansu, ruwan alwalansa alaihi salatu wasallam, suke kokawa kan gashinsa an mishi aski. To shi ma irin wannan abin da suke nema na albarka, to shine irin abin da ake nema, domin su wa'ancan abubuwan athari ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka wa'annan su ma atharu ne, gurabin wato da ya rayuwa ne, wanda guri ne da ya taka, guri ne da ya zauna, guri ne da ya zo, duka wannan. To haka shi wannan Arfa kaga na Annabi Adamu ne, musulunci ya nuna mana raya shi. Saboda haka muna godewa Allah da ya ba mu daman zuwa wannan guri. Yadda muka zo a yanzu, umra ce ta kawo mu, muka zo kawai ziyara mu gane wa idan mu yadda gurin yake. To muna roƙon Allah kuma ya dawo da mu gurin nan muna masu naɗin wato ɗaure da ɗamara ta aikin hajji, albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallam a kusa.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Wannan jawabai da aka gabatar daga bakin manyan shehunai guda biyu, alhamdulillah. Duk jawaban da za su faɗa musamman akan muhimmanta wasu athar na tarihi da ganin ƙimarsu, lallai babu shakka wannan abin yana da muhimmanci. Ni abu ɗaya kawai nake ƙara jaddadawa a kai: duk yanda mutum za a gaya mai in yana son ya ga ƙimar Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya fahimci irin a'aba ta risala na Annabi sallallahu alaihi wasallam, to wallahi sai ya ziyarci irin wannan gurare. Ba don komai ba, guri ɗaya kawai yanzu da muka fito shine Jabalun Nur, wanda a nan ne garu Hira'in yake, yanda aka fara saukar da Alƙur'ani. Yan uwa, muna da jaddadawa, matattakala sai da aka yi matattakala 1040. Kuma wannan matattakalan an yi su ne don sauƙaƙewa. To amma fa a lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je wajen nan, babu wannan matattakalan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haura. Kuma abin da zai baka mamaki, yakan je yayi ibada, in abin dan guzurinsa ya ƙare, ya ƙara sakowa, ya dawo, ya dawo wajen Ummul Mu'minina Sayyidatuna Khadija, ta ƙara haɗa mai guzuri, ya ƙara komawa. Wallahi ni dai ina jin lokacin da nake hawa duk matattakala ɗaya, yaƙini na da risala Annabi tana ƙara tabbata. Ina cewa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan haqqan rasulullah. Wallahi tallahi, ba dan komai ba saboda irin wannan abu mutum da zai zo ya gani asar na gurabe bayin Allah da sauransu. Kar a mance da wani magana da muka yi a Baki'a, Ibnu Taymiyya ya kawo cikin littafin sa gurare daban-daban, su Iktida'u, Majmu'ul Fatawa da sauransu, cewan kaburburan bayin Allah yana ɗauke da wani irin rahama, ana tura bala'i a wajen, ana tunkuɗa musibu a wajen. Shi ya faɗa, Ibnu Taymiyya, da bakinsa. Sannan kuma ana saukar da haske, mala'iku suna gadin wajen, ana koran dabbobi, wanda ya shirme ma ana wuta tana iya zuwa ta ƙona shi. Yace abin da yake wajen irin asar na kaburburan bayin Allah ya fi ƙarfin a faɗe shi, in ji Ibnu Taymiyya. To in wannan yana maganan bayin Allah, menene tsammanin ka da annabawa? Musamman a cikin annabawan kuma sayyidul anbiya'i, sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Da haka wannan guri, kamar yadda aka faɗa, mun zo ne umara cikin Ramadana, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, umara cikin Ramadana kamar hajji ne tare da shi. To muna roƙon Allah, Allah ya karɓa mana, ya karɓi ayyukan duk waɗanda suka zo, wanda ba su zo ba kuma Allah ya ba su dama. Sannan kuma Allah ya nuna mana ran da za mu zo wannan dutse na Arafa ɗin a mazaunin mu hujjaju Baitullahi Haram. Wato za mu zo a mazaunin alhazai da za mu zo mu yi wannan albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya karɓi ibadunmu. Kuma yan uwa dai kun gani abin da duk waɗansu mutane sulla manzura qalila jiddan a fi'a ne daga cikin musulmai suke ɗaukan cewa waɗannan abubuwa ba su halatta ba, amma duk musulman duniya zuciyarsu tana ta'allake da Annabi, tana ta'allake da guraren da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya raya su. Duka za ku gani suna ta sa wani signboard, ba a kaza a nan, ba a ma duk shirme. Mutane suna kunshe, suna kunshe, zuciyarsu tana kunshe da Annabi alaihi salatu wassalam. Zuciyar mutane tana kunshe da Annabi. Allah ya ba mu albarkan wannan gurare, albarkan waɗannan gurare. Allah ya biya mana buƙata. Marasa lafiyar mu na gida da na asibiti, Allah ya ba su lafiya. Albarka Annabi. Masu bukatu na nesa da na kusa, Allah ya biya musu bukatunsu na alkhairi. Ƙasar mu Najeriya, Allah ya zaunar da ita lafiya. Wannan fitintunu Allah ya ɗauke mana. Albarka Annabi. Allah ya haɗa kan musulmai, Allah ya ba mu zama lafiya a duk yanda muke. Waɗanda aka yi kidnapping aka kama su, albarkan Annabi, albarkan waɗannan buƙa masu albarka, Allah ya kuɓutar da su. Allah ya kuɓutar da su, kuma Allah ya kare mu. Albarka Annabi. Allah ya kare duk musulmi a duk yanda yake da sauran al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.